16 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1444, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 11 ga watan 11, 2022, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam idan ya inganta. Hutuba za ta yi mana bayani ne akan mutum ya rinka yin tunani akan abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Ina gode wa Allah Ubangijin talibai wanda ya kyautata ma kowace irin halitta halittanta, kuma ya fara halittar mutum daga ainihin taɓo, kuma ya umarni da wurin yin tunani a cikin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wannan tunanin zai nuna mana ƙudurar mai halitta ɗin da kuma ikon mai halitta da girman wanda ya waɗannan halittu ɗin. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa, a cikin komai yana nuni da cewa shi shi kaɗai ne Allah. Sannan ina shaidawa lallai Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allah ya sauko mashi da Alƙur'ani domin ya bayyana wa mutane abin da yake gaskiya a gare su. Sannan tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da mutanen gidansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkinsa har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku rinka yin tuntuntuni a cikin halittun Allah, kuma ku rinka yin nazari da ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabi masu yawan tuntuntuni akan ayoyinsa, waɗanda suke suna tuna Allah a tsaye ko a kishingide ko a zaune ko a kwance, suna cewa kuma suna tunani da ainihin halittun sammai da ƙasai, suna cewa ya Ubangijinmu, baka halicci waɗannan abubuwa don wasa ba, ka tsare mu daga azaban wuta. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zargi waɗanda suke ba sa tuntuntuni akan ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, inda Allah yake cewa sau da yawa daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke cikin sama da kuma waɗanda suke cikin ƙasa suna zuwa su wuce, alhali mutane suna kau da kai, ba sa tunani da waɗannan ayoyi ɗin. A wani ayan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa lallai mun sanya sammai suna rufi ne a gare mu, kuma akan haka, akan waɗannan ayoyi mutane suna kau da kai. Saboda haka ne ma magabata na ƙwarai suke ainihin yawan tuntuntuni akan halittun Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna yin tadabburi akan ayoyin Allah ɗin, kuma suna kiyayewa daga gare su. Abu Darda radiyallahu anhu, ɗaya ne daga cikin salafus salih, yake cewa tunani a sa'a ɗaya, ka zauna ka yi tunani na sa'a ɗaya ya fi kai tsayuwan dare. Wani kuma Wahab bin Munzir, shi ma salaf ne na salih, yana cewa babu wani wanda zai zauna ya daɗe yana tunanin halittun Allah Tabaraka wa ta'ala face ya fahimta, babu kuma wanda zai fahimta ba ne ya face ya ainihin aiki da abin da ya fahimta ɗin nan. Sannan wani sahabi kuma yake cewa da mutane Sun san ainihin girman halittun Allah da girman Allah Tabaraka wa ta'ala, to wallahi da ba su saba masa ba. Wannan kuwa ya kasance saboda tafakkuri, wato tunani a cikin abubuwa na al'ajabi na Ubangiji da sirrace-sirracen da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta. Idan mutum yana yin su, zai gane girman Ubangijinsa, kuma ba zai rinka saba wa Ubangijin nan nasa ba. Har yanzu zai rinka cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan subhana, ya Ubangiji, baka halicci waɗannan don wasa ba, ba haka nan kawai ka halicci halittunka ba, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta wa bayansa da ainihin yin tunani a ayoyinsa a cikin Alƙur'ani, da kuma mutum ya rinka duba irin abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, kamar yadda yake cewa qul yanzuru ma za fi samawati wal ard. Ya kai dan adam, ka rinka dubawa menene a cikin samai da kasai, wani irin halittu ne Allah ya yi a sama, wani irin halittu ne Allah ya yi a cikin ƙasa, ka rinka yin tunani a kansu. Wani ayar kuma Allah ya ce inna fis samawati wal ard la ayatin lil mu'minin. Lalle a cikin sammai da kasai wallahi akwai ayoyi, amma ga mutane masu imani. Saboda haka ne shi mutum idan ya duba akan halittun da Allah ya halitta da ido na basira da zuciya mai hangen nesa, za ya nuna masa cewa lalle akwai mai halittar waɗannan abubuwa. Duk abin da ka duba, ka dube shi da kyau, ka ga ba fa shi yayi kansa ba, akwai wanda ya yi wannan abu ɗin. Saboda haka wannan wanda ya halitta wannan abu ɗin, ka tabbata shi ne Allah wanda yake na gaskiya, wanda ya tabbatar da rububiyarsa da ainihin ilahiyarsa da hikimarsa da kuma rahamarsa. Sannan da ainihin abin da aka bani cewa labari cewa Allah yana kashewa kuma yana rayawa, kamar yadda yake raya ƙasa bayan ta mutu. Duba yanzu rani ya yi, babu wani ciyawa da za ku ga ya fito, sai dai mutuwa ma yake yi. Amma da zarar ruwa ya buge shi, me yake faruwa? Sai ka ga tsirrai suna ta fitowa a bayan ƙasa. Waɗannan duka halittun Allah ne tabaraka wa ta'ala. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarci mutum shi kansa ya duba, kai kanka ka duba kanka, yaya Allah ya halicce ka. Fal yanzur al-insanu mimma khuliqa. Ka duba, mutum ya duba da ya aka halicce shi. Wani aya kuma ya ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Shin akan kan kuma ku duba, shin ba ku hankalta ne? Inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ayoyi suna kiran mutum ne akan yayi tunani akan yaya Allah fara halittarsa, ta yaya Allah ya fara halittarka kai ɗan adam, sannan ya ka zama to bayan Allah ya halicce ka, rayuwarka ya kake yin sa, sannan a ƙarshe ya kake kasancewa, ya kake dawowa. Ina fata an gane. Saboda cikin waɗannan akwai duba girman Allah mabuwayi da ɗaukaka. Ka duba daga ɗigon maniyyi wanda yake ƙazanta ne, ruwa ne wanda yake mahinin ba komai ba, kana iya sa ruwa ka wanke shi, kuma idan ya taɓa jikinka sai ka wanke shi kafin kai sallah, da shi ne ba Allah ya halicce ka. Yaya Allah ya fitar da wannan abu din daga tsatson namiji da na mace? Yaya Allah ya daga wani irin hikima ne Allah ya fito da wannan tsatson namiji, ya fito daga wannan, ya haɗa su kuma ya tsoka su a can wani wuri wanda yake zai tabbata a wurin har ranar da za a haife ka. Da mutane da aljanu za su taru a kan a wannan maniyyin da Allah ya sa a cikin mahaifa su ƙera jin wannan Maniyin kawai su sa masa ji, ko kuma su sa masa gani kawai, ko kuma su sa masa hankali kawai, ko kuma su hura masa rai kaɗai, ko kuma su sa masa ƙasusuwa a jikinsa wannan maniyyi din, wallahi la ajaza an zalik, ba za su iya wannan ba. Wa yake wannan? Allah Tabaraka wa ta'ala. Li'anna zalika sun Allah, domin wannan aikin Allah ne kadai, babu wani injiniya ko kuma wani likita ƙwararre da zai iya waɗannan abubuwa. Sun Allah kenan, aikin Allah ne wannan. Allazi atqana kulli shay, wanda ya kirkiri kowane irin abu, wanda ya kawo kowane irin halitta. Sannan kuma mu duba akan abubuwan da suke cikin sama, ɗaukakan sama yadda ta ɗaukaka, Allah ya ɗaukaka ta sama. Ba ka taɓa jin an ce ga inda sama ta tsage za a gyara ta. Ina fata an gane. Wa sa'atiha, sannan kuma ga ta yalwatacciya, ta yalwaci ko ina. Ba ka taɓa cewa yau ka kai ƙarshen ga bangon duniya ba ya ƙare, ba ka taɓa kaiwa ba ɗan adam. Sannan kuma da kyawun ginin da aka yi mata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata ta wannan sama ɗin. Sannan kuma abun ban mamaki, ga rana za ta fito kullum, za ta fito ta faɗi kowane rana. Sannan ga wata, sannan ga taurari suna ƙawata saman nan. Duk wannan Allah Tabaraka wa ta'ala hikimarsa ne da ikonsa yake gudanar da su. Saboda haka tana ɗaya daga cikin manya-manyan halittun da Allah tabaraka da ɗan adam zai tsaya ya tunani a kansu, ya yi mamaki a kansu. Allah ta'ala ce, shin ku ne a antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha? Shin ku mutane ku ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin halitta mafi tsada ko sama ne? Da halittar mutum da halittar sama, wanne ne ya fi wahala? Allah ya ce sama shi ne ya fi wahala. Wani aya rafa'a samkaha fa sawwaha, ya ɗaukaka saman nan, ya daidaita ta. Sannan a wani aya ya ce wallahi halittar sammai da kasai ya fi girma daga halittar mutum, sai dai ko mutane ba kwa sanin wannan al'amari. Sannan idan muka dawo mu duba ƙasa, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin gina ta, ya shimfiɗa mana ita. Bayan ya shimfiɗa mana ita, ya zama ita ba ta girgidi, muna takawa galau-galau kamar kana kan ruwa a kan wani abu. Tana tsaye ne kawai, ba za ta yi girgiza har yadda ba za ta ji daɗi ba. An kakkafa mata mene abubuwan da za su tsaye da ita. Sannan Allah ya sanya ta, mu ne muke ainihin amfana a bayan ƙasa ɗin. Sannan ya sanya a cikin wannan ƙasan, ya sanya ma'adinai iri-iri, sannan ya sanya tsirrai kala-kala, sannan ya sanya abubuwa halitta waɗanda suke da rai a cikin wannan ƙasa ɗin, kamar mutane da dabbobi da ainihin waɗannan ants, sauransu, ne ce ƙwari da sauransu. Ina fata an gane. Sannan ya zo bayan haka ya sanya rafuka da ƙoramu da duwatsu a bayan ƙasar, ya ci aka aje su. Duka waɗannan yayi ne don mene? Don ɗan adam ya amfana. Sannan akwai wasu halittu kuma su ba a sama suke ba, su kuma ba a ƙarƙashin ƙasa suke ba. Kamar iska, iska wannan da take kaɗawa, shi ma horewa ne na Ubangiji. Da Allah Tabaraka wa ta'ala zai riƙe mana iskar nan na ɗan mintuna kaɗan kawai, to da shi ke. Ka je asibiti inda aka samu mutum iska wanda zai riƙa shaƙa, bil nawa ake bashi. Sannan aka sanya mata ga giragizai nan, ana ganin su suna yawo a sama. Su ba su kai can sama ba, su kuma suna tsakiya. In su ne kake gani ka ce sama, wannan giragizai. Sannan kuma ga tsuntsaye suna tashi a baya a sama, a sararin samaniya.
Suna yin fuka-fukai, babu wanda ya isa ya riƙe waɗannan abubuwan, ya riƙe waɗannan tsuntsaye sun tashi, illa Rahman, sai Allah mai rahama, shi kaɗai yake riƙe su a sama. Lalle Allah akan kowane abu masani ne. Ku duba dare da yini, wanda wannan yau dare ya yi, yini ya zo, dare ya yi, haka nan kullum babu wanda ya isa ya waɗannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda Allah yake cewa wa ja'alna nawmakum subatan, mun sanya baccinku ya zama hutu a gare ku, sannan muka sanya dare ya zama hutu a gare ku, sannan muka sanya muku yini ku je ku nemi abin da za ku ci. Sannan a dukkan waɗannan halittun Allah horarru ne da umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma suna nuni ne akan ɗaya-ɗayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dukkan waɗannan abubuwa da muka faɗa suna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi, sai dai mu ne ba ma gane tasbihin su. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard. Abubuwan da suke cikin sammai guda bakwai da abubuwan da suke cikin ƙasa suna wa Allah Tabaraka wa ta'ala tasbihi, sai dai mu ne ba ma gane ainihin tasbihin da suke yi. Sannan tare da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, zukatan mafi yawa sun karkata, ba sa tunani da su, na daga kafirai da munafukai da waɗanda suke ba sa imani da Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin azurta mu da ainihin yawan yin tunani ga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya ainihin ba mu ikon yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Innahu waliyyu zalika wal qadiru alayhi. Wannan kaɗan kenan daga cikin kutubobin da muke ɗauke da su, da fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu ya ainihin karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka kowa da buƙatarsa na alkhairi, ya Allah ka biya mu kowa buƙatarsa na alkhairi. Ya Allah, wannan ƙasa tamu, ya Allah Ubangiji, kawo mana alkhairi duniya da lahira. Allah Ubangiji, ka canza mana daga ainihin wannan hali da muke ciki zuwa ga ni'ima da kwanciyar hankali, da duk inda za ka je ka ji ba ka jin sauƙin inda za ka je, ka ji ba ka jin tsoron inda za ka je. Ya Allah Ubangiji, mun tuba zuwa gare ka. Allah Ubangiji, ka ainihin karɓi tubanmu. الحمد لله رب العالمين الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، وأمر بالتفكر في مخلوقاته ليستدل بها على قدرة خالقها وعظيم صفاته. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنزل عليه الذكر ليبين للناس ما نزل إليه ولعلهم يتذكرون، وبين ما أنزل إليه من ربه غاية التبيين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وتفكروا في مخلوقاته وتدبير آياته، فقد أثنى الله على المتفكرين الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. وذم سبحانه المعرضين الذين لا يتفكرون في قوله سبحانه وتعالى: وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وقال تعالى: وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضين. ولذلك كان السلف الصالح يتفكرون في مخلوقات الله ويتدبرون آياته ويحثونه على ذلك. قال أبو الدرداء رضي الله عنه: تفكر ساعة خير من قيام ليلة. وقال وهب بن المنذر رحمه الله تعالى: ما طال فكر امرئ قط إلا فهم، وما فهم إلا علم، وما علم إلا عمل. وقال بشر: لو تفكر الناس في عظمة الله تعالى لما عصوه، وذلك لأن التفكر في عجائب خلقه وأسراره يثمر تعظيم الخالق ومخافته. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. عباد الله، وقد وجه الله عباده في آيات كثيرة من كتابه إلى التفكر في هذه المخلوقات، كما في قوله تعالى: قل انظروا ماذا في السماوات والأرض. وقال: إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. لأن الإنسان إذا نظر إلى هذه المخلوقات بعين التفكر والبصيرة دله فكره على الخالق وعلى أنه الإله الحق المبين الذي أقر فطرة ربابيته وإلهيته وحكمته ورحمته، وإمكان ما أخبر به من إحياء الموتى كما أحيا هذه الأرض بعد موتها. وقد أمر الله الإنسان أن يتفكر في خلقه هو في نفسه. قال تعالى: فلينظر الإنسان مما خلق. وقال أيضا: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. فدعا الإنسان إلى التفكر في مبدأ خلقه ووسطه وآخرته، لأن في ذلك أعظم دلالة على خالقه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه ولعظيم سلطانه. أحمده تعالى على عظيم فضله وأشكره على جزيل إحسانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، فانظروا إلى نطفة وهي قطعة من ماء مهين مستقذر، كيف استخرجها رب الأرباب من بين الصلب والترائب وساقها إلى مستقرها. فلو اجتمع الإنس والجن على أن يخلقوا لها سمعا أو بصرا أو عقلا أو روحا أو عظما لعجز عن ذلك، لأن ذلك صنع الله الذي أتقن كل شيء. ثم انظروا في ملكوت السماوات وعلوها وسعتها وحسن بنائها وعجائب شمسها وقمرها وكواكبها، وهي أعظم من خلق الإنسان، كما قال الله تعالى: أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. وقال أيضا: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وإذا نظرت إلى الأرض رأيتها من أعظم آيات الله، حيث جعلها فراشا ومهدا لعباده وزلها لهم، وجعل فيها من المعادن المختلفة والنباتات المتنوعة والمخلوقات ذات أرواح من الناس والبهائم والحشرات، ومن البحار والأنهار والجبال والرمال، وما بين السماء والأرض من رياح وسحاب مسخر والطيور الصافات في الهواء صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. وانظر إلى الليل والنهار وتعاقبهما وتقاربهما، الزيادة والنقصان بينهما. وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. وكل هذه المخلوقات مسخرات بأمر الله، تؤدي وظائفها الكونية وتنتج ثمراتها المطلوبة، وهي تسبح بحمد ربها وتنزهه بلسان المقال ولسان الحال. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وقال أيضا: يسبح لله ما في السماوات والأرض وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وقال أيضا: وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. ومع هذا عميت بصائر الكفار والمنافقين، فلم يعتبروا بهذه الآيات ولم ينظروا فيها إلا النظرات البهائم المقصورة. فاعتبروا بما توصلوا إليه من الاختراعات، واستكبروا في الأرض بغير الحق، كما قال تعالى: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. ولم يعتبروا بمصير من سبقكم من الملاحات والجبابرة والأمم الكافرة، فهل ينظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا التفكر في آياته والعمل بطاعته، وأن يعيذنا من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين في كل مكان، فاستغفروه يغفر لكم، واشكروه على نعمه يزدكم، وصلوا على رسولكم كما أمركم ربكم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين والكافرين والمنافقين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات، وأن تغفر لنا وترحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa mana wannan ibada da muka yi. Kuma a satin da ya wuce, abinda masallaci ya samu shi ne 78,000. Ga yadda abun ya kasance: a akwati An samu naira 23,500. A banki kuma wani baban gida Audu ya sa 3,000, wani bawan Allah ya sa 5,000, wani ma bawan Allah ya sa 10,000, wani bawan Allah ya sa 30,000, wani bawan Allah ya sa 5,000, sannan wani bawan Allah Umar Abdulrahman ko 2,000, wanda shi ne jimillar ya zamanto mun samu 78,000. Sannan akwai aiki da muka ɗauko wanda insha Allah ta'ala duk wanda ya biyo ta ƙofar kudu ne can haka zai ga mun tara interlock. Muna so mu sa interlock ɗin nan da ba a ƙarasa kan hanya ba. Insha Allah ta'ala mun fara sayan interlock, muna so mu sanya wanda yake da interlock ko da tsofaffi ne yana iya aiko mana fi sabilillahi mu ci gaba da wannan aiki insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka kama kowa da alkhairi.